A wannan bagiran da aka zo ake magana, sai mu ce to musulmin nan da yanzu ya haɗu da azzalimin da ya fi shi zalunci, musamman ma da yake shi aka fara zalunta, to sai mu ce Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Wannan shine muntaha sidiq, ita ce iya gaskiyar. Yawa, saboda Shi'a bata taba samun dama ba, dan Shi'a tsarinta ba tsarin musulunci bane. Yawa, kuma a duk lokacin da suka samu dama akan musulmi masu riko da hadisan annabi, masu riko da sunnan annabi, to fa ba sauƙi. Ba yadda za a yi bakinmu iya buɗuwa directly mu yi addu'a wa mutumin da yake tsine wa Abubakar a tsawon rayuwarsa, saboda yanzu ya haɗu da cikakken azzalumin da ya fi shi zalunci. Ba yadda za a yi mutumin da bakinsa in ya buɗu har ajibi Umar yake zagi, kuma baka san dalilin da yasa suke zagin Umar ba. Dalili ne na addini, balma su suka tura aka kashe Umar a Madina. Har yanzu Abu Lu'lu'at al-Majusi da ya kashe Umar, kabarinsa na nan a ina? A Iran. Kuma a jikin kabarin an rubuta ne Shahid Berek, Shahid Berek, ai shahidi jarumi mai albarka, shahidi jarumi mai albarka. Haka yake a jikin mene? Kabarinsa. Me dalili? Saboda yayi aiki wa Umar. Su ba su mana kara ba a matsayin Umar sahabin annabi ne, mu muna son sa. Suka tura aka je aka kashe shi, kuma har a yau Iran ta ƙi ta goge wannan addu'an da ke jikin kabarin wanda ya kashe Umar. Mu yaya za yi mu musu kara akan saboda mene? Haka kawai saboda wata fitina ta cin musu. Ba za mu yi kara ba har sai ran da suka ji da su yi kara mawa wa Umar radiyallahu anhu, saboda matsayinsa na sahabin annabi, saboda Allah ya yabe shi, saboda annabi ya yabe shi. To ba su ji wannan ba. To kai da yake kwakwalwanka kai kaikayi, shi yasa kake ganin a'a, ai ya cancanta mai zagin Umar ɗin nan a masa kara, mai zagin Abubakar ɗin nan a masa kara, mai zagin Usman ɗin nan a masa kara, mai zagin matar Annabi Aisha a mata kara, a masa kara, mai zagin Nana Hafsa a masa kara, mai zagin Muawiya a masa kara. La, za mu ce Allah ya ba wa mene mene rabo sa'a. Amma lokacin da aka kaure mushiriki, zindiki, arne cikakke, arne kafiri irin Donald Trump, irin America, sai ta kaure take neman ta yaƙi wani musulmi azzalimi, sai batu ya zo kai, to dole mu gwada wannan azzalimin musulmin dai namu ne, amma bayi da kirki shi ma. Ina fatan kun gane ai. Yawa, amma ba za mu koma mu je mu mannu da ina ba. Ka koma ka je ka mannu da America kana cewa wai ta samu sa'a akan wa? Akan mene? Akan Iran. Wannan kuma rashin lissafi ne, saboda ba ta riba da zaka samu, kai ma ba barin ka za su yi ba. Kazalika kuma ka fito kai tsaye ka gwada Iran kana bukatan ta ci nasara, wannan kuma rashin lissafi ne, ya gwada baka ma san me kake yi ba. Ina fata kun gane abin ai. To mu yanzu musulmai masu sallah wanda muka yadda da Abubakar, muka yadda da Umar, muka yadda da Usman, alulan mu irin na Annabi, sallan mu irin na Annabi, Aisha mun yadda matan annabin mu ne, Hafsa mun yadda matan annabin mu ne, to muna tsakiya. Allah ba wa mai rabo mene sa'a. Amma yayin da America ta cimma Iran take so ta mene, ta zalunce ta, to nan wajen zamu yi addu'a Allah ya kawar da zalunci. Ina ba ta an gane. Amma haka kawai suddan ana zana ba musu addu'a Allah ya ba su sa'a ba ko da wasa. A'a, saboda mu muna da tarihi, kuma mun sani idan sun gama suka samu dama kan wasu wada su koma. Yawa, tarihi ya ajiye wannan, ba su taɓa barin musulmi ahalus sunna ba lokacin da suka samu ƙarfi, idan kan ba su da dama.
Kaga ba za mu maka addu'a ka samu dama ka dawo kanmu ba. A'a, ko da wasa. Yawa. Mai yiwuwa ka zauna kana zagin sahabban Annabi, Allah ya barka ba jarabawa. Su ma jarabawa ne. Kuma ka koma ka bibi tarihi, duk yaƙuƙukan da Amerika ta yi a Gabas ta Tsakiya da take cimma ƙasashen musulmai, da hannun wa take shiga? Da hannun Iran ne. A Iran ɗin ne ta ankare cewa in rigiman ya ƙare tsakaninsu da sauran ƙasashe, kansu a su koma kansu, saboda shi bai hude bai da alƙawari. Shi ne kawai shi ne suka ankare suka fara ba wa hammata iska. Ita kuma Amerika ta raina Iran da farko, sai ta game ne abin bayan da take tsammani ba ne, raina kama ka gagayya ne. Shi ne fa ake ta da kuwa, kowa na jin jiki. Yawa. To mu dai matsayar mu kenan, mu dai matsayar mu kenan. Yawa, amma ni na faɗi matsayata a baya lokacin da ake rigima kan cewa Iran ta faffasa ina base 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 na ina na America da suke Saudiya suke kaza. Ni wannan a wajena daidai ne, kuma walni a wajena wala ba su laifi ba. Ita Saudiyan wani shege ne ya ce su ɗauki base ɗinsu su ba wa kafiri ya zo ya ajiye makamansa kusa da kai? Wa ya sa su? Me matsayin ba da mafaka wa kafiri? Kuma cikin kafirai Amerika tana cikin kafiran amana? Ba ta cikin kafiran amana, ba ta ciki. Bakar munafuka ne, ba ta da aiki banda cutar da mene? Da musulunci da musulmai. Yawa. Sadaka shi yasa base base ɗinsu da yake Riyadh, yake Kuwait, yake ina ƙasashen Laraba nan, Imarat da sauransu, su Dubai da aka faffasa, wannan an illata Amerika ne, daidai ne wannan. Mu ba mu ga laifin abin nan akan wannan ba, mu ga laifin Iran akan wannan ba. Allah ba ta dama da sa'a inda ma bata fasa ba ta rurguza shi. Yawa sosai, inda akan wannan ne. A'a, ni ban ga laifin su ba wallahi. Yawa. Sadaka ne akan wannan dai maganan fasa base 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 na America da suke cikin Saudiya da suke Qatar. Ta ni ban ga laifin America nan ba, ban ga laifin Iran nan ba. Da bayan da kana musulmi, maimakon ka nemi ƙarfi wa kanka, sai ka je ka nemo mene? Ka nemo ba Yahude wai ya zo ya zauna wai kusa da kai, wai dan ya baka kariya, kuma ba Yahuda ma irin na America. Ai akwai batan basira a cikin wannan. Yanzu ba halin da ake nema a samu a ƙasar nan ba kenan malam. Yawa. Fitina ne ga ta nan muna kallanta, fitina ne ta doso mu, ba wanda ya isa ya mene yayi magana akai, saboda mene? In an yi magana sai a ce wai da ka kawo dalili, wai da ka kawo hujja. Ai akwai abubuwan da suna nan ba hujja amma suna nan. Yanzu magana da muka yi satin da ya gabata akan maganan zina, ba a hukunta mutum sai ya kawo me? Shaidu huɗu. Rashin samun shaidu huɗu yana gwada ba a zinan ne? To yanzu America da shugaban ƙasa ya amince aka zo aka ajiye base ɗin me? Aka zo aka ajiye mana base ɗinsu a nan. Gashi fitintunu ne tun da suka iso, so dama tauraruwa mai wutsiya ne, duk inda suke sai me? Sai fitina ya yawaita, ƙaruwa yake yi. Yanzu ka koma ka je ka bincika ka ji yaushe alhazai suka gama tashi a jihar Bauchi. Ka ce mun ba shekaran jiya wancan ba? Ko ka san, ka koma ka je ka bincika ma'aikatan da suke National Airport nan, International Airport nan Bauchi, da ma'aikatan PAN, da ma'aikatan wane ne na gidan na Pilgrim da sauransu, duka umarni aka ba su daga sama akan kowa ya fita a cikin wannan International Airport. Daga sama umarni ya fita akan cewa wai sojojin America za su zo za su yi aiki na sati 3. To alal akalli mu 'yan jihar Bauchi ne, ko da a ce jaridu ba su yada me za a yi ba saboda tsari na tsaro, amma ai jama'ar da ake jagoranta ita America ita ce demokradiyya take yi. Yanzu jama'ar jihar Bauchi ba su da hakkin su san menene za a yi a airport ɗinsu? Kawai a zo ana ta sauke jirage, kwantenoni ne kawai ake sauke su, ba mu san me ake saukewa a ciki ba. Yaya za a yi da mu? Ina makomar mu? Mu dabbobi ne? Mu ba dabbobi ba ne, mu mutane ne.
Kuma ka koma ka je ka samu ma'aikatan ka tambaye su gaji, ma'aikatan da suke aiki an dakatar da su na wasu 'yan satuttuka, dole sai wa'annan sun gama aikin su tukuna kafin su dawo. Me za su sauƙi? Shin Amerika za ta kawo tsaro a Najeriya? Wa ma yake wannan mafarkin? Amerika za ta yi tsara Najeriya? Ka duba ka ga wannan gwaggon birin Donald Trump, duk maganan da zai yi, in zai yi magana ta akan Afirka a 'yan satuttukan baya da watannin baya ɗin nan, in yi maganan Venezuela sai ya kawo maganan Najeriya a ciki. Da ya gama magana akan mene? Akan Venezuela, sai ya magana akan Najeriya. So mutane suna nan, siyasar duniya yadda take tafiya mutane da yawa ba su sani ba, mutane da yawa ba su sani ba. Yawa, amma hakki ne a yi bayani wa al'umma. An zo an kakaba mana mutane ba mu san su ba, ba ma da bukatan su mu, an rantse da Allah sai an sa mana su a cikin mu. Yawa, tsaron nan na Najeriya nan ba fin ƙarfin Najeriya yi ba, wallahi tallahi bai fi ƙarfin Najeriya ba. Yawa, to amma ina makomar yake, ina za a fuskanta? Wata ƙasa ce a Afirka ko a duniya wacce ta kasance Amerika ta taɓa shiga cikin ta haifar da zaman lafiya a ciki? A tarihin duniya ba taɓa samu ba. To ba kuma za a samu a Najeriya ba, ba za a samu a Najeriya ba. So wannan shine halin da ake ciki. So haƙƙi ne akan gwamnatin jihar Bauchi ta yi bayani, ta yi bayani wa al'umma. Mu ba dabbobi ba ne, mutane ne mu, muna da haƙƙi. Yawa, muna da haƙƙi. Musan dan me yasa aka hana mutane zuwa wajen, musan meye ne abin da ake cewa za a sauke din da a kawo din, meye shi har na sati 3 za a sauke shi ko sati 2? Me dalilin da ya saka su ƴan ƙasa aka dakatar da su zuwa wajen? Me dalilin haka? Yawa, dan mu ba mu yarda da su ba. Yawa, to yanzu sun dakatar da aka gama aiki, wai sai sun gama saukar da mene. Allah ya kiyaye. Yawa, saboda haka jihar Bauchi dai muna da gogora gomo ma, muna da bukatan addu'a. Muna da bukatan addu'a sosai. Kuma mutane ba sa ɗaukan abin da muhimmanci. Abu ne wanda ba shi ya sha kanku ba tukunna kafin ake tashi a faɗawa Allah damuwar.
Yanzu daga yankin Dukku da Alƙaleri da Gombe har ya dangana Kalan Wasa. Kawai ba sun tashi sama da 50.
To ka gani.
Kuma ana nan ana cewa ana
Wai ana kawo hidiman tsaro. Allah ya sawake. Allah ya samu dace. Saboda.